والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na 20 da nawa ne ga watan Jumada yau? 25 ko ga watan Jumada Akhir a shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Disamba shekara ta 2025. Insha Allahu, a tsari na zama a wannan masallaci, yau ne za mu fara karatun littafin Riyadu Salihina a nan. Amma a tsari na karatun da muke gabatarwa zai zama ci gaban karatun Riyadu Salihin. Wato da farko za mu fara da addu'a ta musamman ga ɗan uwanmu a Sheikh Suleiman Ibbi, Allah ya jaddada masa rahama. Kusan a irin wannan ranar a wannan masallaci mai albarka muna kasancewa tare da shi a cikin karatun littafi na Fiqhu Sira. To gaskiya a karatun littafin Riyadus Salihin da ya maye wannan muhallin, karatu ne wanda kai tsaye an riga an fara shi tun daɗewa tare da wasu 'yan uwa ta hanyar kafar sada zumunta, wanda kuma sati-sati yana kasancewa. Karatun gaskiya bai wani nisa ba, duka-duka ba mu wuce hadisi na 19 ba a cikin littafin a babu tauba. To mun yi ta shawara in an ce za a koma baya a salon da aka ɗauko karatun, to kamar waɗanda su suke bibiya ya zama an ƙara maida su da yawa, to zai zama wanda za a tafi tare da su a nan karatun ba wani nisa ya ba. Kuma dama alhamdulillah ba wai wani bakon karatu ba ne a wajen 'yan uwa. Littafin Riyadu Salihina kun karanta, kun sauke, kun ƙara saukewa, kawai dai a menene zan ce, soyayya ce da kuma kyakkyawan zato, amma ba wai wani bakon abu ba ne za a ji insha Allah. Allah Ubangiji ya ji kan Malam Suleiman Ibbi, Allah ya masa rahma, da ɗan uwanmu Dr. Aliyu Kaura da ya rasu, da suka rasu a kwanakin baya. Allah Ubangiji ya karɓi ayyukan da suka yi, Allah ya jaddada rahama gare su. To, kamar yadda na faɗa, karatunmu zai yi tarkizi a janibin darussa a cikin hadisi. Yanzu kamar yau za mu iya cewa akwai manyan darussa a gabanmu da in mun shiga karatun hadisin za mu dawo daga baya sai a ɗauka gaba bayan gaba inda darussan suke, sai a cire su gwargwadon abin da Allah ya haska mana. Hadisi na 19 a littafin Riyadus Salihin, wato idan muka kwatanta da hadisi kusan 1800.
Da casa'in da wani abu, wajen 1890 da wani abu adadin hadisan da suke cikin wannan littafin. Idan ka ji an ce za a tashi hadisi na 19, to ai ka san ba a fara ma tafiyar ba, saboda nan gaba abin da yake gabanmu hadisai ne adadinsu ya kai wajen dubu ɗaya da wajen 870 da wani abu ko 80 da wani abu. To ashe akwai doguwar tafiya insha Allah. Hadisi na 19 kuma na bakwai a cikin babu tauba shine hadisin da aka ruwaita daga Zirri bin Hubaishin. Daga Zirri bin Hubaishin ya ce ataitu Safwana bin Assalin, naje zan tafi da fassara sardan tukunna sai mu dawo daga baya. Naje wajen Safwana dan Assalin radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. As'aluhu anil mashi alal khuffaini, naje domin na tambaye shi game da al'amarin da ya shafi shafa akan hufi. Faqala ma ja'a bika ya Zir? Sai ya ce menene ya zo da kai ya Zirru? Faƙultu ibtiga al-ilmi, sai na ce na zo wurinka ne don neman ilimi. Faƙala innal mala'ikata tada'u ajnihataha li talibil ilmi, sai ce to lalle kuwa mala'iku na Allah suna shimfiɗa fuka-fukansu ga wanda ya taho neman ilimi, ridan bima ya domin yarda da abin da ya zo nema. Faƙultu ji'tu as'aluka, wannan ta sa na zo in tambaye ka, hal sami'tahu yadhkuru fi zalika shay'an? Shin ka ji manzon Allah yana magana cikin al'amarin shafa akan huffi? A qala na'am, ya ce lalle na ji manzon Allah yana magana akan haka. Kana ya amuruna idza kunna safran aw musafirin Allah nan halin tafiya, aw musafirina, ko mun kasance matafiya, Allah nan zai ake fafana, kar mu cire huffinmu salasata ayyamin, wuni guda uku, wa layali hinna, da dararrakin su, illa min janabatin, sai dai idan wata janaba ta same mu, lakin min ga'idin wa baulin, amma idan ya zama saboda ba haya ne ko bawali, wa naumin ko bacci, to wannan ba za mu zama mun cire huffi ɗinmu ba. Fa qultu, sai na ce masa, hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an? Shin ka ji manzon Allah yana magana a cikin al'amarin alhawa, wato soyayya? Ka ji manzon Allah yana magana akan soyayya tasa? Qala na'am, ya ce na ji manzon Allah yana magana akan soyayyarsa. Kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safari, mun zamo tare da manzon Allah a wata tafiya. Fa baina nahnu indahu, yayin da muke wajen manzon Allah, iznadahu a arabiyun, sai ga wani balaraban ƙauye yana kiran manzon Allah bi sautin lahu, da wani irin sauti nasa, jahwariyun, wanda yake jahwariyin, wato bayyanannen sauti da ƙarfi, yana ya Muhammad, yana kiran manzon Allah yana cewa ya Muhammad. Fa ajabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nahwan min sautihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shi ma ya bashi amsa da irin sautinsa, ya ce ha'um, ka kame daga wannan magana, ha'um, ka kame daga wannan magana. Fa qultu lahu, nace masa ya manzon Allah, ko ko nace wa balaraban ƙauye, wai haka kai canka, ugdud min sautik, yi ƙasa ƙasa da sautinka, fa innaka inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin kai fa a gaban manzon Allah kake. Wa qad nuhita an haza, kuma daga sauti a gabansa an hane ka, haka Allah ya hana. Fa qala wallahi la agdud, balaraban ƙauye ya ce na rantse da Allah ba zan yi ƙasa da sautin nawa ba. Qala al-arabi, balaraban ƙauye sai ya ce al-mar'u yuhibbul qauma, mutum ne yana son wasu mutane, walamma yalhaq bihim, amma har yanzu bai riske su wajen aikin alkhairi ba. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce al-mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamati, lalle mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Fama zala yuhaddisuna, ma'aiki bai gushe ba yana zantar da mu, hatta zakara baban, har sai da ya ambaci wata ƙofa, min al-maghrib, tana yammacin duniya, masiratu ardihi, Aw yasiru rakibu fi ardihi 40 aw 70 aman, gwargwadon faɗin tafiyarta, ko kuwa arrakib, matafi, zai iya tafiya a wannan faɗin wurin ƙofar tsawon shekara 40 ko 70. Ƙala Sufyan, Sufyan wato Sufyan Sauri kenan, adun ruwat, ɗaya daga cikin marwaita hadisin, yana cewa ƙibala Sham, tana nan katarnin Sham, wato ɓangaren Sham. Khalaqahu Allah ta'ala, Allah ya halicci wannan ƙofa, yawma khalaqa samawati wal arda, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Maftuhan littaubati, Allah ya buɗe wannan ƙofa dan yafiya ga bayi. La yughlaqu, ba za a rufe wannan ƙofa ba, hatta tatlu ash-shamsu minhu, sai ranar da rana ta bullo ta wannan waje. Rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa ghayruhu, da waninsa, wato ba shi kadai ba, akwai malamai da yawa da suka ruwaita. Wa qala hadisun hasanun sahihun, ya ce kuma wannan hadisi ne hasani kuma sahihi. Yan uwa, wannan shine hadisin Zirri bin Hubaysh. Duk da mun san cewa a cikin babu tauba muke, kuma idan aka je ƙarshe zai yi magana tauba ɗin, amma akwai darussa masu ƙayatarwa a cikin wannan hadisi. Na farko, Zirri bin Hubaishin da muke gani ya girmi Safwan bin Assalim. Shi Zirri bin Hubaishin ya rayu shekara 121 a duniya, kuma bai yi wa fati ba sai shekara ta 81 bayan hijira. Ya musulunta tun zamanin manzan Allah, amma bai taɓa ganin ma'aiki ba. Yana Kufa, bai taɓa zuwa Madina ba. To wannan ta sa zamanin Sayyidina Usman ya fara zuwa Madina. To sai ya lazimci wasu daga cikin sahabbai domin ya zama almajirinsu. To wannan ta sa ya lazimci Safwan bin Assali. A yawan shekaru ya girmi Safwan ɗin da shekaru da yawan gaske, saboda shi kafin a aiko ma'aiki ma yana da wajen shekara 17, ya doshi shekara 20 dai a duniya. Don haka za a iya cewa da shekarunsa sosai, kuma gashi har ya zo aka zo aka yi da'awa ta musulunci, musulunci ya zo musu, to amma bai samu damar ganin manzon Allah ba. A nan za mu ga wani abin ƙayatarwa. Mutum ya musulunta zamanin ma'aiki, yana da imani, yana ibada, amma ba sunansa sahabi ba. Menene ya rufe ƙofar kasancewarsa sahabi? Duk abin da sahabbai suke a wannan lokacin shi ma yana yi, amma shi kadai bambancinsa da su, su sun ga manzon Allah, shi bai gan shi ba. Wannan karatu na ‘yan uwa ba ƙarami ba. Da yawa a wannan zamanin idan ana maganar ganin manzon Allah da sauransu, za ka ga ko wasu su ce Allah sa mu ga manzon Allah ko abin da ya kama da haka, sai wasu su ce ai ba wani abu ba ne, su Abu Jahal ma sun ga manzon Allah. Na san wannan mashhuriyar magana ce, kuma ganin bai amfane su ba. To ai idan ganinsa ba shi da amfani, to ashe ba bambanci tsakanin Zirru da Safwan bin Asali. Da ba bambanci tsakaninsu, duk sun ba da gaskiya da manzon Allah a zamani ɗaya, amma me ya bambanta su? Kaɗai shi ya ga manzon Allah, shi kuma bai ga manzon Allah ba. Wannan ganin kuma fa, idan da a ce mutum zai ba da gaskiya da ma'aiki, a ce gashi nan ya zo wucewa ya gan shi na sakan 2, daga wannan ranar sunansa sahabin manzon Allah. Duk abin da yake na alfarma da matsayi sahabi zai samu saboda sunan suhuba, to shi ma ya samu. Wadda mu kuma idan aka dawo mazhabar mu, za mu iya cewa abin da ya sa ganin da imani yake a matsayin sirri, to ai tsira ma gaba ɗayansa ranar alkiyama yana cikin ganin manzon Allah, tunda an ce Marowaci shine wanda aka ambace shi bai mai salati ba, kuma har ya ambaci cewa wanda baya mar salatin nan ba zai gan shi ba ranar alkiyama. Da ganin ba shi da wani amfani, da manzon Allah ba zai faɗi haka ba. To Allah ya nuna mana manzon Allah. A nan za mu fahimci tawadu, duk da shekarunsa, amma ya yadda ya zaɓi wasu daga cikin sahabbai har waɗanda ba su kai shekaru ba don ya zama almajirinsu, su ya nemi ilimi a wajensu. Haka ya zaɓi Safwan bin Assal kuma yake neman ilimi a wajensa. Allah ya ƙara musu yadda. Ya zo wurinsa don neman ilimi. To lokacin da ya zo, abin da Safwan bin Assal ya fara tarbarsa da shi shine wannan takowar da kai don neman ilimi, mala'iku sun shimfiɗa fuka-fukansu kana takawa don yarda da girmama abin da kai. Haka duk wani ɗalibi yake idan zai je makaranta, mala'iku suna shimfiɗa masa fuka-fukai don girmamawa da yadda da abin da ya zo da shi. Abin da ya sa sau da yawa za a ji ana yawan ambatan mala'iku, girman matsayinsu da darajarsu, matuƙar an ce za su shimfiɗa fuka-fukansu ka taka, to wannan yana nuna girman darajar shi ma'abocin wannan tafiya ɗin. Na ɗaya. Na biyu, kusantar su ga ɗalibi yana tasiri a ruhin ɗalibin har ya zama irinsu. Wannan shine yake sa albarka da zaka ga mutum yana kusantar makaranta, yana nisantar aikin alfasha, saboda ruhinsa yana rikidewa, yana zama ruhi malaki wanda yake da tasiri wajen nisantar saɓon Allah maɗaukacin sarki. Duk da wasu malaman sun ce a nan wato kinaya ce, wata balaga ce aka yi, suna shimfiɗa fuka-fukansu, wato suna ƙanƙan da kansu, suna tausasawa, kamar wakfid haka liman ittaba'aka minal mu'minin. Wato wannan wakfid haka din, ko kuwa a haƙƙin iyaye a ce wakfid lakuma janaha zulli minar rahma, sauƙaƙawa kenan. Da haka idan mala'iku suka zama sun saba da mutum, suna sauƙaƙawa a haƙƙinsa, to lalle zai samu gata da jin kai da rama a wajen Allah. Abin da ya zo tambaya shine magana akan shafa akan huffi, wanda karatu ne sananne. Shafa akan huffi, ya ce abin yana bashi mamaki a ce mutum ya shiga banɗaki ya fito, kuma ko ya je ya yi fitsari ko ya yi ba haya, amma kuma idan ya fito sai ya yi shafa akan huffinsa, ba zai wanke kafar ba. Ya ce wannan abu yana so sa masa rai. Ya ce kai ɗaya daga cikin sabon manzan Allah ne, shi yasa na zo na tambaye ka, shin ka ji annabi yana magana a kai? Ya ce ƙwarai, manzan Allah ya ce idan muna halin tafiya, in mun sa huffinmu, saboda yanayin wurinsu da yanayin rayuwarsu tana buƙatar a sauƙaƙa wa mutane a janibin yawan mu'amala da ruwa da abubuwan da suka yi kama da haka. Wannan ta sa aka ce in sun sa huffi, to ya zama ba za su cire ba sai sun yi yini 3 da dare 3. Wannan haƙƙin matafi. Na san ba baƙuwar mas'ala ba ce a wajen 'yan uwa. Huffi dai an sani abu ne na fata, ko takalmi ne na fata, ba za a ce mata takalmi ba tunda ba shi da tsari, dukkansa shi fata ne, ba kamar kwabashu ne da za a ce yana da ƙasa da dai sauransu wanda aka haɗa da wani abu ba. Ba a shafa akan wani abu in ba shi huffi ɗin ba. Malamanmu ba su yarda da shafa akan safa ba. Wasu daga mutane, daga malamai, suna cewa a yi shafa akan safa saboda ai shi ma huffin an yi don a sauƙaƙa ne. To amma ya kamata a gane safa ba sa ta ake ita kaɗai a yi yawo da ita ba, sai an sa ta cikin takalmi. Shi kuma huffi shi kaɗai ake yawo da shi. Na farko kenan, safa auduga ce ba fata ba, shi kuma huffi fata ne. Safa tana da thuqub, tana da rami, wato aka zuba mata ruwa sai ruwan ya ratsa jikin mai, ya ratsa jikin shi wanda ya yi shafan nan. Shi kuma huffi ba haka yake ba. Da haka ita shari'a ba son rai bace, ba ra'ayi bace, ba kawai shaci faɗi bace.
Tunda a lokacin nan ai bayan huffin akwai wasu takalma, akwai takalmi balle, akwai irin sauciki haka wanda za ka kwabashu haka, amma duk ba a ce ai shafa a kansa ba, sai aka ce akan iya huffi za a yi. To lalle wannan yake tabbatar da cewa sauƙin a huffi din ne, ba a sauran abubuwan da mutane suke tsammani ba. So ya ba shi wannan amsar ta huffi. To sai ya ƙara zuwa da tambaya ta biyu, wanda tambaya ce mai mahimmanci. Ya ce, shin ka ji manzon Allah yana magana akan alhawa? Me yasa bai ce alhubbu ba, ya ce alhawa? Saboda hubbu tushe ne, shi hubbu shi ne matakin farko a so, kamar ka ce foundation, wanda idan babu shi gaba ɗayan so ya riga ya rushe. Amma shi so daga mataki idan ya shiga zuciya, idan ka ji ka fara son abu, menene zai biyo baya? Ambatan wannan abin, ambatansa da shelanta wa duniya wannan abin. Daga lokacin da ka fara ambatansa, ka tashi daga makamin hubbu ka koma makamin hawa. Hawa daga lokacin da ka ji za ka tallata wa duniya abin da kake so, ka koma makami na ishqu. Daga lokacin da ka ji ka shagaltu da tunanin kyawawan abubuwan da suka lulluɓe abin da kake son, ka koma makamin garab. Haka matakan suke har aje makamin sha'af, har aje shagaf, wanda matakin so wannan matakin ya wuce wannan matakin ya kai mataki guda wajen 65. Wasu malaman suka ce ai taraduf ne kawai, duk ma'ana ɗaya ne, amma ma'abota so suka ce duk suna da bambanci. Wato so daga mataki na ɗaya ne zuwa mataki na 60 da wani abu. Akwai irin san da zai rufe idon mutum ya zama bai jin kunya cikin abin da ransa yake so, irin wanda za a ce in ba kai ba sai rijiya ɗin nan, shi suke cewa shagaf. Ko matar sarki da take son Annabi Yusuf, son ya rufe mata ido har ba ta jin kunya, tana matar wani, ba ta jin kunya ta fito a gaban mutane ta faɗa musu cewa ni fa wane nake so, kuma in bai yadda ba sai na sa shi a kurkuku, tare da tana matar wani. Me yasa ta aikata wannan? Allah ta'ala ya ce qad shagafaha hubba, wato tana makamin shagaf ne. Shi kuma wannan makami ne na rashin kunya wanda kawai ido zai rufe sai ka faɗi abin da kake so, ko ana so ko ba a so. To shi hawa shine zancen abun san da tuna shi da yawan magana a kansa, shine makamin hawa. Za mu ji Shekul Islam yana waƙewa wannan makamin ko hawal Mustafa al-Muktari khalata mudmari wa kulli wa jiz'i fa huwa sirri wa maz'ari iza da adawul badri miltu li zikrihi wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari wa azkuruhu inda al-agani wa iz ala muzaqun fa huwa umri muzaqi wa muskiri wa azkuruhu inda al-bala wa naqidihi wa azkuruhu fi ghaibati misla madari wa azkuruhu inda al-habibi wa lam akun li ansahu waqt al-ajnabi al-mukaddari. To wannan shine makamin hawa, wato makamin bazan manta abun so na ba. To sai ce ka ji manzon Allah yana magana akan irin wannan makamin? Safwan ya ce ƙwarai da gaske na ji. To ya aka yi? Sai ce muna tare da shi. Ni ina ji da wannan ruwaya saboda wata ruwaya ce da take ɗauke da wani irin saƙo a cikin al'amarin ƙaunar manzon Allah. Za ku ji lafazin ta ya saba da sauran lafuza. Balaraban ƙauye ya zo zai bayyana sansa ga annabi. Abu na farko da ya fara yi, sai ya kira manzon Allah da irin sunan da aka hana a kira shi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kar ku ƙara kama sunan manzon Allah ku ce masa yawa ne, ku kama sunansa, kar ku ƙara yin ji Allah. Balaraban ƙauye da ya zo sai ya kira annabi da haka, kuma da ya tashi kira sai ya cilla mar kira da ƙarfi irin yadda Allah ya hana, ya lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Laifi guda nawa? Laifi guda biyu. Da haka wannan tasa dan tausayawa a gare shi, manzon Allah ya amsa mar da gaggawa, kuma ya ce masa ya kame.
Wato wannan sautin da kake ɗagawa da irin wannan natsu kenan, ka shiga taitayinka ka natsu. Lafazin ha'un lafazi ne, haɗin ta tambihi ce, ana amfani da wannan ga jam'i da mutane, duk da shi manzo Allah ya ce masa ha'un, wasu na cewa a iya cewa ha'a ma, wato ha'a kame, amma kada an ce ha'un jam'i ne. To shi ko manzo Allah ya yi amfani da wannan usulubin ne dan shi wanda ya zo ya yi wannan abun na kamar wauta irin ta mutumin ƙauye, sai manzo Allah shi kuma mai da da lafazi na girmamawa, ka kame ya kai mai girma, shine amfani da usulubi na jam'i. To sai Safwan ya ce, sai na ce masa, kai canka, yi kasa da sautinka, wannan abin da kake yi an hana. Wa ya hana? Allah ya hana. To kaga yanzu an faɗa masa dalilin da yasa ake matsawa, cewar an hana, to kame. Shi ko sai ya ce, to wallahi ba zan yi ba. Kai har da rantsuwa ba a gaban ma'aiki, ce wallahi ba zan yi ba. Yi kasa da sautin ka, kar ka kuma. Ya ce wallahi ba zan yi ba. Kaga a nan zahirin abin da yayi menene? Laifi ne, amma kuma ba niyyarsa yayi laifin ba, akwai wani abu da ya ɗauki hankalinsa ya kai shi zuwa ga aikata haka, shine ya ga manzon Allah. Sai ya ce, almar'u yuhibbul qauma, mutum yana son mutane, ya Rasulullahi, ka yi hukunci, wani ne yake son mutane, kun ga yana nufin kansa, kuma bai yi aikin da zai iya kaiwa matsayin wannan mutanen ba, ya zai yi ya Rasulullahi? Yana son su amma bai yi aiki irin nasu ba. Sai manzo Allah ya ce, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamati, mutum yana tare da wanda yake sauran alkiyama. Me yasa a ruwayan Sauban ta Muslim, lokacin da Sauban ya zo ya ce wa manzon Allah, shi ya ce shi kiyama za ta tashi, za mu karanta ruwayar sosai wataƙila zuwa anjima. Me yasa a ƙarshen ruwayar da manzon Allah ya zo magana ya ce almar'u ma'a man ahabba, bai ce yawmal qiyamati ba, amma kuma a nan ya ce yawmal qiyamati? Dalili a nan shine lokacin da Sauban ya zo ya tallata wa manzon Allah ƙaunar da yake masa, bai yi wani abu na keta shari'a ba, bai yi wani abu na su'ul adab ba, kawai bayyana ƙaunar yayi. To amma shi kuma wannan balaraban ƙauyen da ya zo zai bayyana wa manzon Allah irin san da yake masa, sai ya zamo ya yi wani abu na su'ul adab da ya saba da al'adar mu'amala da manzon Allah. To a ƙa'ida idan kai laifi, a ina ne za a kama ka a ma hukunci? Ba yawmal qiyamati ba? To sai ya ce almar'u ma'a man ahabba, amma kai ba iya haka ba, yawmal qiyamati, wato ranar da za a ma hukunci kan wannan laifin da kai, muna tare da kai. Ranar da za a ma hukuncin wannan laifin na kirana a haka, to muna tare. Sai aka lulluɓe shi da aminci, saɓanin na Sauban. Shi na Sauban wata ma'iya ce daban. In an so za a iya cewa hadisan suna da ɗan bambanci, ma'iya ce a mahabba, shi wancan take taɓa shi. To amma kar wannan tattaunawa ta ɗauke hankali na, ina so in dawo kan darasin hadisin. Me yasa ya ce walamma yalhaq bihim? Mun san muna cikin gaba ta wata tattaunawa wanda wannan gabar kadai amsa ce ga duk wani mutum da yake tunanin bin sunnar annabi shine son annabi. Kun fahimce ni? Amsa ce gare shi kai tsaye. Mutum ne yake son mutane, bai yi aiki irin nasu ba. Menene aikin manzon Allah? Ba shine ka bi sunnar Manzon Allah din ba? To shi yana son annabi, amma ko ba zai iya aiki irin na ma'aiki ba. Shi kenan sai manzon Allah ya fitattake shi, ya ce wannan ƙaunar ba gaskiya ba ce, dole sai ka dawo ka yi aiki irin nawa za ka zama masoyi na. Sai manzon Allah ya ce masa almar'u ma man ahabba. To wannan ita ce ka'idar da ta ɓuya a ƙwaƙwalwar masu magana cikin matsalar. Ba wai muna sokewa batun biyayya ba ne, ba wai muna sokewa batun biyayya ba ne. Bin sunnar annabi Ai diwanin Maulana Shekul Islam a cike yake da kira abin sunna, a cike yake. Wa man bi sifatil Mustafa ala kullahu hayatan wa mautan nala izzan mubajjala ko fa ya rabbi faj'alni wa hizbi siratahu walau kana qabdul jamri fi qafi najihi. Ga sunan irin su tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala halid dinu ghayru zikri was sunnati allati anil Mustafa sa'at wa tilka dawa'i ko haka muradi raf'u ad-din was sunnati allati tajahala al aqwam fi kulli qaryati fa ya rabbi Jibril al amin fasabbita ala sunnati al hadi quluba ulai. A cikin daiwan na sha faɗan wannan cewa har akwai inda Shehu Ibrahim yake faɗa rikici ya kaure tsakaninsa da shi da son ma'aiki a wani waje cikin wani usulubi, saboda son ma'aiki ya matsa mar sai ya yi wani abu, kuma shi manzon Allah ya ce kar a yi abu, shine Shehu Ibrahim ya ce ba za a yi din ba. Dalilun alama qad dahani wa innani arani halin fil wudadi shadidu da hani garamun harrama nauma mawjinan wa halala harqi wal garamu wa qutu la in hada an nahjir rasuli. Wannan da ya ce laqad harrama al wadul halala, ai annabi ne ya ce kar a zauna tsawon dare ba dan samu an kwanta an yi bacci ba. Sai ce to san annabi ya zo yana nema ya halatta min abin da masoyi ya haramta, kuma ya haramta min abin da masoyi ya halatta, kuma ya halatta min abin da masoyi ya haramta. Masoyi ya ce da daddare ana dan samun lokacin bacci, kuma in ba a kwanciya da daddare ana dan yin baccin nan, to duk wanda bai haka ba baya tare da ni. Shi kuma san annabi ya hana shi yin bacci. Idan ya zo kwanciya kawai sai ya dinga tuna manzon Allah, sai a ɗauki usajilu fihi wurqa laili ko to wannan wurqa laili din ce aka zo ake mata gajiya a cikin manasuk. So ka hana ni bacci, ka banni mana. Masoyi da ya ce duk wanda bai yi bacci ba yanzu baya tare da shi. Sai ko so ya matsa ya ce san ba za a yi bacci ba. Sai ya ce to la in hada an nahjar rasul, san annabi ya ji duk abin da zai sa ni in ya saba da sunnar Manzon Allah, fa inna li ala nahjihi, ni Allazi Ibrahim ina nan akan karantarwar manzon Allah, ina kan sunnar Manzon Allah ma ishtu tsawon rayuwa ta fa huwa hamidu. Kamar ce masa aka yi, yanzu yau kai ne muke jin ku kuna jayayya da kai da soyayya, soyayya da kai ta magana akan ta a baya. Sai ce ba ɓatawa muka yi ba, asira garamin sunana, asira garamin la azalu mutayyama. Ni ya ce kamar yaƙi aka yi da ni da so, sai yaƙi ya zama na zama ribataccen sa. To an kamo ka matsayin ribataccen yaƙi, kana da wani motsi da zaka yi ne? Sai ce to ni ribataccen yaƙin ƙauna ne, sulitu bi niranisti yaqiya ahmada ta can farko. Da haka da ni da so ba ni da abin da zan ci. Asira garamin la azalu mutayyaman wa anna hadi khairul khalqi lastu ahidu. Shi dai so na bi shi, amma ya ce min wai in saba manzon Allah to bai isa ba. Ya ce in saba wa annabi bai isa ba. Idza sara khairun nasi. Wannan baitin ba ana ta yawan karanta shi, ni ina yawan maimaitawa. Wannan baitin ya kamata mu gane shi Ibrahim da ƙaunar annabi yake, ita yake ba wa amsa. To dan Allah, masoyin da ya kai ya zaunar da soyayya, ya ladabtar da ita, ya ja kunnanta, ya ce mata idan kika leko cikin haƙƙin masoyi, shi sai ya raba mana akwai so, akwai abun so, akwai masoyi. To don haka kawai kowa ya tsaya a matsayinsa. Idan masoyi da abun so suna tattaunawa, kan so ya zo ya wuce gona da iri. To ashe maudu'in abi manzan Allah maudu'in mu ne, kuma muna tare da shi. Ya za a yi wani mutum ya yi tallar son annabi kuma ya ce a saba wa annabin? Sai dai su mahukunta soyayyar, idan kada an ce so, to wani maudu'i ne. Idan kada an ce biyayya, wani maudu'i ne. Yanzu wannan balaraban ƙauyen ba ya san annabi, amma ba ya saba wa annabin ba. Da ya saba masa, korarsa aka yi, sai masa aka yi ranar hukunci ma muna tare, ranar hukunci muna tare. Yanzu kana nufin, yanzu idan aka ce biyayya, biyayya ita ce so, ana nufin ranar da Sayyidina Umar ya ce manzon Allah, na fi son ka fiye da kaina, na fi son ka fiye da afwan, iyalai na, dukiyata, iyayena, amma ban da kaina.
Manzon Allah ya ce masa, imanin ka ba zai cika ba sai ka ji ka fi so na fiye da kan naka. Yanzu ana nufin ranar da manzon Allah ya ce sai na Umar imanin ka ba zai cika ba, sai na Umar baya bin sunnar Annabi? Ya samu matsala a sunna ne? A me ya samu tawaya? A soyayya. Da haka soyayya, mahabba maudu'i ce, biyayya maudu'i ce. Ranar da Safwan ya zo zai tallata wa manzon Allah so, a cikin Muslim, Sahihi Muslim, da ya zauna gaban manzon Allah cewa yi wata tambaya tun a garin Makka, Allah ya ce kar a ƙara yin ta. Mala'ika Jibril ne kaɗai ya dawo da ita a Madina, shi ma tun da ya dawo da ita ba ƙara yi ba. Shine tambayar a zuwa cewa Annabi, yaushe kiyama za ta tashi? Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fi ma anta min zikraha ila rabbika muntaha inna ma anta. Haka Allah ya ce kar a ƙara tambayarsa, kuma masu tambayar nan ma neman magana ce da isgilanci. Mala'ika Jibril ya zo ya ƙara yin ta don ilmantarwa, ba a ƙara yin wannan tambayar ba. Sai ran da Safwan ya je ya gama karatun lahira tsaf, ya samu formula zuwa lahira, ya ga duk wannan zaman da ake shi ya kamata ya zo da wata sabuwar magana. Sai da ya ga an cika, kowa yana zaune, sai ta ya Rasulullahi, da tambaya. Ma'aiki ce, mece ce tambayar? Ya ce, yaushe kiyama za ta tashi? Kaga dai wannan simple tambaya ce. Amsa shi ne ba Allah ya hana ba, ko ba haka bane? Amma da ke manzan Allah manzan Allah ne, ba da harasuna yake mu'amala ba, da zukata yake mu'amala. Ya gane wannan mai tambayar ba damuwarsa lokacin ba, akwai abin da yake son faɗa. Sai ya ce, to me ka tanada da kace a kiyama yaushe za ta tashi? Menene guzurin? Dama labarin guzurin ne. To menene guzurin? To kai Safuwan.